شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahalicinmu Allah Alhayyu Alkayyum, ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata aikin daidai. Muna roƙon Allah ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, musamman abin da ke da alaƙa da tsaro da yunwa da fatara, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu mafita. Waɗanda amanan mulki ke hannunsu daga sama har ƙasa, muna roƙon Allah ya sanya tsoronsa a cikin zukatansu da kuma tausayin jama'ar da suke shugabanta, kuma Allah ya ba su ikon kwatantawa. Wajibi ne idan mutum ya da mulki ya sani Allah zai tambaye shi akan nauyin da ya ɗora masa gobe kiyama. Kuma duk wanda ya mulki ko yake mulki, to adalcinsa da amanarsa kada su kuɓutar da shi gobe kiyama. Koma bayan wannan babu dabara, babu lauya, babu wani appeal, babu pardon, ba wani wanda zai yafe wa kowa. In an je gaba ga Allah ranar karta san kar ne. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya gaba ɗaya. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Yau za mu tashi a darasi na 9 a littafinmu na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, dalilan da yasa ake samunsa da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka wa kanmu, wani irin mataki ya dace mu ɗauka. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 9, kuma yau muna 27 ko ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1447. Mafhum? Tayyib. A babi na nawa za a tashi? A shafi na nawa? Shafi na 10 sha. Ok, Asababul Khamis, dalili na 5, shafi na 10 sha, eh, shafi na 17. To alhamdulillah. A shafi na 17, Asababul Khamis, na'am. Dalili na 5 da yasa ake samun saɓanin fatawa tsakanin malamai.
Wanda mun faɗi dalilai guda huɗu a darasin baya wanda malam ya kawo, ko muka ce dalili na shari'a ne ya kawo guda bakwai a littafin nan, amma akan samu dalilai kuma ba na shari'a ba, wato dalilai na son rai ko na jahilci ko na hassada, su ma suna kawo saɓani. A wannan littafin ya kawo kawai guda bakwai ne da ke da alaƙa da addini, wanda shari'a ta amince da cewa a waɗannan wurare bakwai saɓanin fatawa na aukuwa. Wannan kuma ya faru tun a zamanin da ake saukar da wahayi zuwa ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun a wancan lokacin an samu saɓani. Haka sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, atba'u tabi'ina duka sun yi. Mafhum? Tayyib. Don haka dalili na biyar, gabanin dalili na biyar ba laifi mu maimaita na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Dalili na farko da yasa akan samu saɓanin fatawa ko fahimta ko kuma a ƙara wa juna ilimi shine na farko ya zama akwai dalili nassi a ƙur'ani ko a hadisi da ya magana a kan ita matsalar, amma wanda yake fatawa ɗin ko yake ɗaukan matsayarsa a addini maybe bai san hadisin ba, ko bai san ayar ba, ko bai san wannan tafsirin ayar ba. Wannan shi dalili na farko. Akwai dalili wanda kai tsaye ya yi ba da amsar tambayar da aka yi, amma shi bai san shi ba. Kaga wanda kwa bai sani ba, in zai fatawa ba dole ne ya dace da wannan abin da shari'a ta faɗa ba. Dalili na biyu da ake samu kuma shine ya zama akwai dalilin da ya goyi bayan abin, amma shi a fahimtarsa dalilin bai inganta ba, mai iya kuma ya inganta. Kaga fatawar wanda ya ɗauki wannan hadisin ya inganta bai zama ɗaya da wanda ya ɗauka bai inganta ba a wasu lokuta. Dalili na uku da ke iya faruwa kuma shine ya zama akwai dalilin, ya san shi, ya karanta, ya fahimta, amma ɗan adam tare yake, bai cika goma ba, sai zama a daidai time da zai maganar ya manta da hadisin, kai tsaye bai zo masa ba. Dalili na huɗu da ake samu kuma shine cewa ya san nassin, ya san ayar ko hadisin, amma hakikanin fassarar sai ya fahimci fassarar a karkace, ba yadda ake nufi ba. Dalilin ya san shi, amma yadda yake fassarawa da yadda yake sharha ba haka ne hakikanin saƙon ba. To wannan sai zama ya kuskure wa fahimta din. So wannan shine dalili na huɗu. Sai dalili na biyar a yau insha Allah ta'ala shine zama akwai hadisi ko aya da ya riƙe, amma bai san cewa wannan nassin an soke hukuncin ba. Saboda akwai ayoyin Ƙur'ani da an saukar an karanta, wasu suna nan muna karanta su har yanzu, amma hukuncin su Allah ya shafe. Akwai hadisan da ana karantawa, amma hukuncin an shafe shi. Mafhum? Tayyib. Wannan shine dalili na biyar, don ana samun aya ta zo ta a Ƙur'ani sai a soke ta, a soke ta, an soke hukuncin, amma tilawa tana nan ba a soke ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a sababul khamis, dalili na biyar na shari'a, malam ya ce ayyakuna qad balaghahu alhadith lakinnahu mansukh. Zai kasance hadisin da ake magana akai ya zo zuwa gare shi, ko ita ayar ta zo zuwa gare shi, amma an riga an soke hukuncin, amma shi bai san hukuncin sokakke ba ne, bai san an shafe wannan hukunci ba. Walam ya'lam bin nasikh, bai san cewa akwai wata aya da ta zo ta soke wannan ayar ba, ko wani hadisin da ya zo ya soke wannan ba. A ƙa'ida ana samun aya ta soke aya. Ma'anan annaskhu shine raf'u hukumin shar'i bi dalili shar'i mutaakhiran, shine naskhu, wato ɗauke hukuncin shari'a da wata shari'ar da ta zo bayan ta farko. Idan yau da safe aka ce shan giya halal ne, kamar yadda wasu ayoyi suka ɗanyi rangwame, sai ayar yamma ta zo ta ce shan giya haramun ne, na bayyana cewa ayar yamma ta soke ayar safiya. A ka'ida in za a soke hukuncin da ya zo daga baya, shi yake soke wanda ya rigaye shi. Don haka hukuncin da ya zo shekarar nan ya soke hukuncin da ya zo shekarar da ta gabata. Hukuncin da ya zo yau yana iya soke na jiya. Hukuncin da ya zo a watan nan zai iya soke watan baya, amma hukuncin yau ba zai soke hukuncin gobe ba. Hukuncin this year ba zai soke hukuncin next year ba. Mafhum? Tayyib. Da haka kullum wanda yake sokewan shine ya zo daga baya, wanda aka soke kuma shine wanda ya rigayi zuwa din.
Akwai dalilai da yawa da yasa Allah yakan soke wani hukunci da wani hukunci. Daga ciki akwai at-tadarruj, shi ne karantar da mu addini step by step. A farkon musulunci da aka halattar da giya, aka ce kada a shata in ana kusa da sallah. A lokacin inda tun farko aka ce wasu habbai dukkaninsu kawai shan giya haramun ne qat'an, akwai wanda zai haƙura da musuluncin akan giyar. Amma tun da an fahimci imanin bai shiga zuciyar ba, yanzu aka fara kiransu ga addini, sai aka ba su hukuncin ɗan kaɗan kaɗan. Sai aka ce to ya halatta ku sha, amma a cikinta akwai alkhairi, akwai kuma cutarwa. Daga baya in suka sha suka zo sallah, sai ana jirkita tilawa, sai aka ce kada ku je kusa da sallah kuna maye. Sai suka fara avoiding giya, suna nisantar ta kusa da sallah. Kaga an rage lokacin shanta. Da imani ya shiga jikinsu, sai Allah ya haramtar da ita gaba ɗaya. Kaga wannan ke bayyana maka an soke hukunci mataki bayan mataki. Don me? Don a bar addinin ya shiga jikinsu kaɗan kaɗan kaɗan. In ka ɗauki syllabus na ƙur'ani da curriculum na ƙur'ani gaba ɗaya, ai shekara 23 aka yi ana karantar da shi, shekara 13 a Makka, 10 a Madina. Inda rana ɗaya aka saukar da shi gaba ɗaya, da ya sa wasu sun gagara aiki da shi. Amma tun da an saukar da shi ɗan step by step haka dai, bit by bit, sai zama a hankali ya shiga jikinsu, sun saba. Sai sahabbai suka zama idan ka gansu kaman ƙur'anin ne da kansu yake tafiya, saboda an karantar da su kaɗan kaɗan, jikinsu ya saba. Shi yasa ko a karantar da addini mu riƙa koya, ba a karantar da mutane dukkan addini rana ɗaya. Yau wasu jama'a sun karɓi addini, ba za ka ce yau za a koya musu sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Wani a wurin an yi tayi sai ya kamu da ciwon kai, sai ce kai, akwai second thought fa akan issue n nan, saboda ka ruɗa shi. Shi yasa ka'ida sai a fara karantar da su kaɗaituwar Allah. Bayan nan sallar ma kara tsananta, in ba zai iya Fatiha ba, sai a koya mar yar addu'a da muka karanta a Hisnul Muslim, ya dan riƙe a hankali a hankali. Wani sai ya shekara guda bai iya sallan ba. Kar a yi rushing ɗinsa, a bi shi mataki mataki tukunna, a zo bayan nan a yi kaza, bayan nan a yi kaza. To shi addini yana da tsari, kuma in za a karanta ana fara da al'ahammu ne qabla muhim. Ana duba abin da ya fi komai muhimmanci, shi ake fara karantar da mutane zuwa gabanin abin da ke da ƙarancin muhimmanci. Mafi girman muhimmanci shine kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, ingancin annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kuma masadir na shari'a, mutum ya amince da Ƙur'ani dukkaninsa maganar Allah ne, ingantacciyar magana ce, babu zuƙi ta malla a Ƙur'ani, babu kuskure a Ƙur'ani. Ingantattun hadisan fiyayyen halitta sallallahu duka hujja ce qat'an, dole a bauta wa Allah da abin da fiyayyen halitta ya karantar. Mafhum? Tayyib. Don haka ay yakuna qad balaghahu alhadith lakinnahu mansukhun, ya zama hadisin ya zo wajensa ko ayat ta zo, amma an soke hukuncin ko an goge, amma shi bai sani ba. Walam ya'lam bin nasikh, bai san wanda ya soke din ba ko wanda ya goge. A ka'ida abu biyu ne: akwai ismul maf'ul, akwai ismul fa'il. Ismul maf'ul shine al-mansukh, wanda aka soke, shine object din. Akwai an-nasikh ala wazani al-fa'il, shi kuma shine wanda ya goge hukuncin wanda ya riga ya, shine ismul fa'il, shine kaman a ce subject na verb din, shine wanda ya soke hukuncin. Wanda aka soke sai a ce mansukhun, wanda ya soke a ce nasikh, ko al-mansukh wan nasikh. Wannan ala wazani ismil maf'ul, wannan ala wazni ismil fa'il. Daga kalmar nasakha fa'ala, mansukhun maf'ulun, an-nasikh al-fa'il, shine mizanin su. Mafhum? Tayyib. Fa yakunu al-hadithu sahihan, asali hadisin ya inganta, babu ko kokonto, ingantacce ne. Wal muradu minhu mafhuman, abin da hadisin ke karantarwa shi ma an fahimce shi karara ne. Walakin nahu mansukhun, sai dai an riga an shafe shi, shi kuma bai san cewa wannan hadisin an shafe hukuncinsa ba. Wal alim la ya'lamu bi naskhihi, shi wannan malami mai karantarwa bai san cewa wannan hadisin an soke ba, ko ita wannan ayar an soke hukuncinta ba. Fahina idhin lahu al'uzur, a wannan halin tunda bai sani ba ne, to yana da uzuri.
Duk wanda yake karatu, ba wai yana zaune a jahilci ba, yana koyan ilimi, to rashin sani hujja ne gaba gare shi. Amma wanda yake zaune da ƙiƙam kaman dutse, bai zuwa islamiyya, bai zuwa ta'alim, bai zuwa majalisi, bai zuwa karatun zaure, shi idan ya aiki da jahilci ba uzuri ba ne, don baya neman ilimin, bare a ce akwai ran da zai iso. Yakan zama uzuri ne ga wanda ke zuwa koyan karatu amma iliminsa bai zama ba. Amma wanda bai zuwa koya, shi wannan bai da uzuri, don daman ba ran da zai iso tunda baya zuwa makaranta. Mafhum? Tayyib. Li'anna al-asl adamu an-nasakh hatta ya'lama an-nasikh aw hatta ya'lama bin nasikh. Saboda al-asl, asalin hukunci, adamun nasakh, shine kowane nassi muna kaddara cewa ba a soke shi ba. Shine asalin. Duk wani nassi da karanta a Qur'ani ko hadisi, sai ka ɗauka ba a soke shi ba. Ba a cewa an soke hatta ya alama bin nasikh, har sai ran da muka samu dalilin da ya goge hukunci, sai mu ce oke, ashe wannan hukuncin an goge shi. Amma ba zai mu ɗauki aya haka kawai, ba mu san ayar da ta goge ba, sai muka ce to wannan ayar da ko dai gogaggiya ce. A'a, ba a haka. Al'asul sai ka ce ba a goge ba, don ayoyin da ba a goge ba a Ƙur'ani su ne suka fi yawa. Wanda aka goge yan kaɗan ne. In ka ɗauki irin manya-manya malaman Ƙur'ani, irin su Imamu Suyuti rahimahullah, irin su Ibn al-Jauzi rahmatullahi alai, Imamu Zamakhshari da makamantansu, Allah ya musu rahama, a cikinsu suna ga ayar da aka soke ɗaya ne. Waɗanda suka tsawaita suna ga ayoyin ba su wuce guda 20 ba. Kaga a cikin aya sama da 6,000 da yan kai, in aka ce waɗanda aka soke ƙwaya 20 ne, kaga ai abu ne ɗan kaɗan. Ko da wannan adadin ka ɗauka, tare da cewa babu wani ƙauli ƙwaya ɗaya tabbatacce na adadin ayoyin da aka soke, sai dai kawai akan samu adadin a ce daga kaza zuwa kaza, saboda wasu ayoyin kai tsaye malamai sun yi ijima'i an soke su, wasu kuma suna ga a'a, ba a soke su ba, suna ga an soke, wasu kuma suna ga wani ɓangaren ayar an soke, an shafe hukuncin, wani ɓangaren ayar ko ba a shafe hukuncin ba a cikin aya ɗaya. Kaga in ka zo irgawa duka dole a samu mai jarrabawa. Wani zai ce farkon ayan nan an soke, wani ɓangaren ba a shafe ba. Ba ni son kawo muku misalai da yawa don kada in ruɗa ku, shine dalili. Amma in ba haka ba da sai mu kawo. Kuma dalilin cewa ana goge hukunci a Ƙur'ani, ai akwai ayoyi da ke bayani. Wa zai bani misalin koda guda ɗaya? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga Allah ya ce ma nansakh min ayatin, wannan zai zama Bakara kenan ko? Aya ta 106 zai zama, na'am. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ba za mu soke wata aya mu goge hukuncinta ba, ko kuma mu mantar da ita mu shafe ta, face mun zo da wani hukuncin da ya fi wanda muka shafen alheri. Shin ba ku san Allah akan komai mai iko ba ne? Kaga wannan hujja ne. Don haka Allah yakan ɗauke wata aya sai ya kawo wata a gurbinta. Misali ɗaya, akwai na biyu. Wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun. Suratul Nahl aya ta 101 kenan zai zama. Kaga Allah ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya, idan muka canja wata aya a gurbin wata aya, Allah ya san abin da yake saukarwa. Kaga wannan suke bayyana maka daga cikin dalilai cewa Allah yana iya ɗauke wata aya ya kawo wani hukunci bayan wannan. Kuma mun faɗi wasu daga cikin dalilan da yasa ake yin wannan, shine karantar da sahabbai da mu hukunci kaɗan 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 don jikinmu ya saba. Na biyu kuma daga cikin dalilai a ciki da ake samu na hikima ɗin shine don a tabbatar da zukatanmu akan addini. Wani in ba a yi wannan ba da tun farko ya haƙura da addinin, amma tun da aka bi shi step by step, shikenan sai ya amince da addini. Mafhum? A cikin hadisai ma akan samu annasakh. Waye zai iya bani misalin hadisin da aka soke? Min babil misal, ga hadisin ziyarar makabarta, cewa kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah.
Wannan hadisi na Ibnu Majah ne ko hadisi na 1571. A cikin hadisin, a cikinsa da kansa aka goge hukuncin, aka kawo sabon hukuncin. Shine daɗin hadisin. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, na kasance ina hana ku zuwa makabarta ziyara. A farkon musulunci haramun ne. Yanzu sai ce fazuruha, ku ziyarce ta yanzu, ku je makabartar. Kaga a cikin hadisin aka faɗi hukuncin ba aka faɗi na yanzu. Kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi, wannan shine al-mansukh, fazuruha shine an-nasikh. Amma me hikimar da yasa da aka hana zuwa makabarta yanzu aka ce aje? A da idan suka je ana shirkiyat, wani ba zai iya haƙuri ba, zai je ta dukan jikinsa, yana kuka, yana ihu, yana burgima, wani ma har ajalinsa ya zama a wurin ne sanadi. Amma da imani ya shige su, sai aka ce yanzu ku je. Amma daga cikin hikimar zuwa makabarta, saboda zuwa makabarta na tunatar da ku lahira. Idan ka je makabarta kai tsam, idan sarauta kake ji, akwai wanda ya rigaye ka, sarki ne mai daraja ta ɗaya, mai dar shi ne number one a ƙasar gaba ɗaya, ya koma zuwa ga Allah. In mulki ne, akwai wanda yake shugaba, ya koma ga Allah da ya mulki ƙasa. Idan kuɗi ne, akwai masu kuɗin da zakkarsu idan aka baka a yanzu, shikenan, kai kasan ka sha kwana, ko rigarka ba a gani, har ga Allah zakkarsu, amma suna cikin ƙasa an binne su. Idan samarta kake ji da shi, wani ran da ya zo duniyar ya koma ga Allah. Ran da ya zo shi a ranar ya kuka kuma ya gama, ya sha nono sau ɗaya kuma ya koma zuwa ga Allah. Duk wata ni'ima da kake ji a duniya, ko nake ji ko ne ke ji, akwai wanda ya fi mu yanzu an binne ƙasar nan, an sa shi an binne, kuma shi kenan. Kuma masu ƙaunar ka ne fa suke gaggawan a kai ka. Yau idan uba ya rasu, 'ya'yansa da aminansa su ne na farko. Da Allah wane, ku je makabarta ku fara tono, a nemo motar kaza da kaza, a je a ɗauko gawar, waye zai yi wanka, a je a kawo likafani. Masu ƙaunar ka ne, ba maƙiyanka ba, su suke gaggawan a samu a kanka a kai ka. Kuma take daga lokacin kana rasuwa, sunanka ya rabu da kai. Ana Alhaji Muhammadu, kana rasuwa sai ina gawar take? Ba mai cewa ina Alhaji Muhammadu, ina gawar take? A shigo da gawar. An ɗauko gawar a asibiti kuwa? A ba ɗauko ba. To ku kawo gawar, wa zai wanke gawar? Daga nan sunanka ba mai ƙara kira, da 'ya'yanka da iyalanka da abokananka, ba mai kiran sunanka, magana ta kare. Shi yasa ya ce fazuruha, hadisin Ibnu Majah na 1571, ku ziyarci makabarta zai sa ku riƙa tuna lahira. Kuma idan ka duna duk wanda suka tafi fa yanzu suka rasu nan, abinda kullun zai baka tsoro, har ga Allah, tun da ake tafiya, bincike na kimiyya ya ce duniyar nan tafi shekara biliyan 4. Tun da ake tafiya babu wanda ya je ya dawo. Ai wallahi ka san akwai magana. A ce tun da ake tafiya babu wanda ya je aka ɗaga masa kafa aka ce ka dawo. Mai kuɗi ya je bai dawo ba, mai mulki ya je bai dawo ba, annabawa sun je ba su dawo ba, waɗanda suka yaki annabawan sun je ba su dawo ba, Ƙaruna ya je bai dawo ba, Annabi Muhammad sallam ya tafi bai dawo ba, Fir'auna ya tafi bai dawo ba. Haba jama'a, Annabi Musa ya tafi bai dawo ba, Annabi Yusuf ya je shi bai dawo ba. Duk waɗannan sun tafi, kowa shiru. Kuma wanda ya ƙirƙiri telefon a duniya ya tafi, tun da ya je bai sake ƙirƙiran telefon ya bugo waya duniya ba. Ai kai ka san akwai magana a can. Allah, ka san akwai magana. Duk wani technology da kake ji da ya yi faru a first industrial revolution, second, har ma da third industrial revolution, kashi 99 cikin ɗarin masu sun tafi, babu wanda ya je can ya yi wannan technology ya gana da duniya. In imani na sa a ɗaga kafa wani ya dawo, ai da annabinmu ya kawo mana ziyara ko ta kwana ɗaya. In kuɗi na sa a je a ɗan zo ziyara, ai da Ƙaruna ya zo shi. In ji da kafirci, original kafirci na sa a da, ina Fir'auna? Ya tafi babu labari. Haba jama'a, me yasa za mu yaudari kanmu? Kuma kai ba kuwa baka ce za ka je ka dawo? Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya. Don haka ana samun dalili na hadisi ya inganta an soke shi bai sani ba.
Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa wa min hadha ra'ayi bin Mas'udin radiyallahu an. Daga cikin wannan akwai ra'ayi na Ibn Mas'udin. Ra'ayi bin Mas'udin, wannan ba rufu'a ba ne, zai zama kisra ne. Ra'ayi bin Mas'udin, ba ra'ayi bunu ba, saboda mudafun wa mudafun ilaihi ne. Hadha din mudafun ne, ibn mudafun ilaihi ne. Sai ya zama wa min hadha ra'ayi bin Mas'udin, ibnun kuma sai ya zama shi ma mudafun ne, Mas'udin mudafun alaihi gare shi. Mafhum? Don haka sai a gyara wasalin. Wa min hadha ra'ayi bin Mas'udin radiyallahu anhu. Daga cikin wannan akwai fahimtar Ibn Mas'ud. A mafiya yawa a takaddu na fiqihu ko shari'a, in ka ji an ce ra'ayi, iya nufin fahimta ce fi sabilillahi. Kar ka ɗauka wai irin a yanzu da mutum zai ga gaskiya ya juya ba a ce mai ce ra'ayi na kenan. Wannan ba ra'ayi ne na shari'a ba, ra'ayi ne na son rai. A takaddun shari'a ka ji an ce ra'ayin Imamu Malik, shine fahimtar Imamu Malik. Kar ka kwatanta da irin ra'ayinka na yanzu, kana ga gaskiya ka juya mata baya, kana ga abin da ya cancanta ka ƙi, ka bi ƙarya da sharri, kuma kai ka san ba shi ne abin da ya dace ba. To wannan ba ra'ayi ne na shari'a ba, wannan ra'ayi ne na son rai. So da haka wa min hadha ra'ayi bin Mas'udin, daga wannan akwai fahimtar Ibn Mas'ud. Mafhum? Tayyib. Madha yasna'u al-insanu bi yadayhi idha raka'a? Wannan fahimta da shi ne idan mutum yayi ruku'i, ya yake aikatawa da hannunsa? Kana fi awwalil islam, a farkon musulunci, yushra'u lil musalli, an shar'anta wanda yake sallah, at-tatbiq baina yadayhi, ya haɗa hannayensa guda biyu haka idan zai ruku'i haka, tafin hannaye biyu ya haɗu, sai ka haɗa tafin hannaye biyu kamar yadda ake tafi, haɗawa da kake kamar na tafi. Wa yad'uhuma baina rukubatai, sai mutum in yayi ruku'i sai ya sanya hannayen tsakanin gwiwoyinsa guda biyu haka. A farkon musulunci ake ruku'i a sallah, za ka haɗa hannayen sai ka sa tsakanin gwiwoyinka. Hadha huwa al-mashru' fi awwal al-islam. A farkon musulunci wannan shine abin da aka shar'anta mana mu yi idan muka yi ruku'i. Thumma nusikha dhalik, sai kuma aka soke wannan daga baya, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 534, ya ce farkon musulunci haka ake, amma daga baya sai aka soke. Wasaral mashru', sai zama abin da shari'a ta shar'anta daga baya, ayyadu a yadaihi baina rukubataihi, shine mutum ya ɗora hannayensa ala rukubataihi, akan gwiwoyinsa. Sai aka fara ɗora hannu akan gwiwa. In ma za a ɗora a ka'idar ruku'i, farraja baina asabi'ihi ne, kana buɗe hannun wanka kamar mutum mai danƙwalo, haka ake buɗe hannun za a yi ruku'i, ba a haɗa yatsu haka. Za ka kama gwiwar da yatsunka haka, farraja baina asabi'ihi, haka ake, sai a wangala yatsun, ba a yi haka da su suna hada ba. Idan aka yi sujada kuma, damma asabi'ahu, haka ake, su kuma ba a wariya, sai a haɗa yatsun haka, sai su kalli alƙibla haka, shine sujada. Haka suke, ba a buɗe su haka, haka ne. Amma a ruku'i kuma sai a kama gwiwar a buɗe su haka. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya zama ayyadu a yadaihi ala rukubatai, sai mutum ya ɗora hannunsa akan gwiwoyinsa. Wannan shine abun da ya dace. Daga baya a musulunci an goge hukuncin hada hannaye haka a saka tsakanin gwiwoyi. Kaga hukuncin kama gwiwa ya goge hukuncin sanya hannu tsakanin gwiwoyi. Wa thabata fi sahih al-Bukhari wa ghairihi an-nasakh. Hadisi ya inganta a cikin Bukhari da kuma sauran takaddun malamai cewa an soke wancan hukuncin. A Bukhari yana hadisi na 790, Sahihul Bukhari. Wannan wato kaman dan gajarta sunan ne. Asalin sunan da Imamul Bukhari rahimahullah, Muhammad bin Ismail rahimahullah, ya sa wa littafinsa shine Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shine sunan littafin, Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi.
Amma saboda tsawon sunan kawai sai aka mai da shi Sahihul Bukhari don a sauwaƙa mana. An san haddace wancan sunan ba kowa ne zai iya ba, amma aka ce Sahihul Bukhari, to wannan ina ga duk yadda mutum yake da kasawa, insha Allah zai riƙe suna. So da haka ya tabbata a cikin wannan littafi a hadisi na 790 cewa haɗa hannu a sa tsakanin gwiwoyi an soke shi. Wa kana Ibn Mas'udin radiyallahu anhu lam ya'lam bin nasakh. Amma sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, babban sahabi irin Ibn Mas'ud, har ga Allah a farko bai san an soke wannan hukuncin ba. Sai zama dalili daga cikin dalilai shine ba dukkan rayuwarsa ne tare da fiyayyen halitta ba. Ai mun san manzon Allah ya tura shi ya zama gwamna na wace ƙasa? Na'am, ba Yaman ba. Mu'azu bin Jabal aka aika Yaman. Shi Ibn Mu'azu bin Jabal shine manzon Allah ya ce ka je ka zama gwamna a Yaman. Ibn Mas'ud an tura shi har Kufa. So duk waɗannan sahabbai haka da bisa su je ka zama gwamnan Yaman, je ka kai Kufa, je ka kai na Sham. Amma a ka'ida a da sukan ce an tura shi amir ne, amma a yanzu sai a ce shugaban ƙasa, don Yaman ƙasa ce. Sai ka ce Mu'azu bin Jabal shine shugaban ƙasar Yaman a wancan lokacin, saboda ƙasa ce gaba ɗaya je shugabanta. Mafhum? Tayyib. Don haka shi a wancan lokacin bai san da an soke hukuncin ba. Fakana yutabbiqu yadaihi, sai kasance yana hada wannan hannayen nasa haka, yana sa tsakanin gwiwoyi. Fasalla ila janibi Alqama wal Aswad, sai yayi sallah a gefen Alqama da Aswad rahmatullahi alaihima. Alqama asali ɗalibin Ibn Mas'ud ɗin ne. Asalin Alqamatu bin Qais sunansa, Alqamatu bin Qais, akwai hadisansa da yawa a Bukhari. Sannan wal Aswad, Aswad kuma ɗalibin Mu'azu bin Jabal ne radiyallahu anhu. Shi Ibn Mas'ud gangaren ne a Ƙur'ani, ba kuma gangaren irin na zamanin nan ba, gangaren na zamanin sahabbai. Shi kuma Mu'azu bin Jabal babban faƙihi ne, saboda shi ne cikin duk al'ummar har a cikin sahabbai ba wanda ya kai sanin halal da haramu. Shi faƙihi ne sosai, wanda ya san addini da kuma hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala, ya san shari'a da fikihu. Shi kuma asalin sunansa Al-Aswad bin Yazid, shi ne asalin suna. To sai Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ya salla gefen ɗalibinsa Alqamatu bin Qais da ɗalibin Mu'azu bin Jabal shine Al-Aswad bin Yazid, sai ya salla a gefen su. Fa wada'a yadayhima ala rukubatayhima, su da suka zo ruku'i sai ga sun ɗora hannayensu akan gwiwoyinsu, shi kuma sai ya sanya hannayensa tsakanin gwiwoyinsa. Walakin nahu radiyallahu anhuma nahahuma an zalika wa amarahuma bit tatbiq. Shi kuma sai hana su aikata wannan, sai ya ce a ba haka ake ba, kai ku dakata, kuna kuskure a sallah, za ku haɗa hannayen ne kusa tsakanin me gwiwoyinku. Bai san cewa hukuncin da yake an shafe ba, nasu kuma yanzu shine wanda ake yi. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya hana su yin wannan. Hadisin yana Muslim, hadisi na 534. Limadha? Me yasa ya hana su? Li'annahu la ya'lamu bin nasakh, saboda shi bai san an goge hukuncin abin da yake yi ba. Wal insanu, shi mutum, la yukallaf illa wus'a nafsihi. Allah baya ɗora wa mutum sai abin da ya sani ko abin da zai iya. Abin da ba za ka iya ba, Allah ta'ala baya ɗora wa mutum hukuncin abin da ba zai iya ba. So a lokacin ilimin bai isa gare shi ba, amma a tarihi sun nuna masa cewa ga abin da ake yi yanzu, kuma ya karɓi gaskiya. Wannan ke bayyana mana cewa kana iya karɓan gaskiya ko da a bakin ɗalibinka ne. Ita gaskiya kowa ya faɗe ta ana karɓanta, ba wai sai wanda ya fi ka ilimi ba. Wata matsalar za ka fi mutum sanin matsala guda 100,000, amma Allah ya sa ya san wani abu ɗaya da kai baka sani ba. So kula ga wannan, ran da ilimin ya bayyana gare sai ka ɗauka. Kaga Alqamatu bin Qais ɗalibin Ibn Mas'ud din ne radiyallahu anhu. Al-Aswad bin Yazid ɗalibin Mu'az bin Jabal ne radiyallahu anhu. Darajar su su biyu a ilimi da martaba bata kai darajar Ibn Mas'ud ba, Allah ya kara masa yadda. Amma da gaskiya ta bayyana bakin su, so ya ɗauka.
Ka duba tun da muka fara bayyana sabubban ikhtilaf a tsakanin sahabbai, saɓani, akwai inda aka gaya wa wani sahabi hadisin ya ce bai yadda ba? Shi yasa abin da yake wahalar da mu a wannan zamanin ba su ne sabubban saɓani na shari'a ba, sabubban saɓani na son rai. Shi yasa duk ƙanƙantar matsala 'yar ƙarama, wata ma ba ta da alaƙa da addini, sai ta rikite ta koma matsalan addini, daga nan sai ta koma matsalan tauhidi, daga nan sai ta koma matsalar wani ya shiga musulunci, wani ya fita a musulunci. Abin da ke wahalar da mu shine son rai a cikin addini, ƙarancin ilimi a cikin addini, hubbu shuhura, son a san mutum a cikin addini. Shi bai daɗe a harkan ba ma iya so a ce ya fi kowa. So da haka sai ya ɗauko waɗanda a karatun za su karantar da iyayensa da kakanninsa. Shi zai karatu gaba gare shekara 50 ba su ƙara nazari ba, amma sai ya ce shi zai musu raddi. In ku ya zo gabansu, to ko littafi ba wasali ba zai iya karantawa ba. Saboda me? Yana ga in ya zauna bai taɓa mutunci, so ba wanda zai san shi. So bari ya zama shi ta'aliki yake akan manyan malamai don duniya ta san shi. Ba da haka ake girma a ilimi ba. Ana girma a ilimi na farko da yin aiki don Allah, na biyu da neman ilimi tukuru don Allah, na uku da ɗaukan al'amarin ilimi mataki-mataki gwargwadon iliminka, na huɗu da koyi da na gaba da kai da mutunta su da kaddara su. Sai ka ga iliminka ya albarka, amma ba da taɓa mutuncin waɗanda time ɗin da suka fara karantar da addinin kai a lokacin maybe ba a haife ka bayan an haife ka ana sa maka ma pampers ne kai. Saboda yanzu shine matsalar masu karantar da addini, akwai wanda su 'yan pampers ne, ba su ma san time da ake kunzugu da napkin a haɗa tsumma ba. Dan pampers ne, amma yanzu har ya girma. Wani in za ka duba jikinsa da kyau, maybe bai gama zubar da gashin aihuwa ba, amma automatically ya zama a sheikh, saboda matsalar ba a regulating, babu wani authority da ke regulating wani shehi ne ko ba wani ba shehi ba ne. Shi kuma wanda bai karatun addini ba baya iya bambance ma wani mai ilimin da mara ilimin. Sai ɗauka duk wanda ya zauna a kujera yake magana addini shi ma malami ne. Amma inda kana da ido a addini, daga kajiya yadda ya ja ayar ka san bai karatun ba, in ya ja hadisin ka san bai ba. Wa inda yake da gyaran zuciya yana kaman wai yana jin kaki ne ko kuma yana jin wallahi ba haka ban abun da yake karantuwa, amma kai duk baka sani ba. Kuma in ya buga wasalin ba za ka gane ba. Wasali sai ya zo ya daka, amma baka fahimta ba. Ita matsalan ilimi ana yin ta ne da mataki-mataki. Duk waɗanda suka rigaye ka addini, ko ka saba musu a fahimta, ka riƙa mutunta su da girmama su da ganin darajarsu, kuma ka gane 'yan adam ne, suna iya daidai, suna iya kuskure. Mai iya kuma a wurin da kake cin mutuncinsu sun ma fi ka gaskiya, kai baka fahimci abin ba ne, saboda iliminka da shekarunka da experience bai kai ka fahimta ba. Maybe littafi ɗaya ka samu ɗan kutaib kai nazari a matsalar da kake taɓa mutuncin wanda fi ka, maybe ya duba littafi ya fi 100, kai baka sani ba. To amma saboda gaggawanci da zuci, daga ka samu pamphlet mai shafi 30, ka bi shi, ka ji yadda aka karanta shi, ka bi ta'alim, sai ka zama kai ma mai fatawa. Ba haka addini yake ba. Ana bin abubuwa a hankali. Abin da ke wahalar da mu a wannan society, wallahi al'azim, shine dalilan saɓani na son rai. Shi yasa muka duba littafin Kaifa Nakhtalif, shafi na 103 da 104 da 105 da 106, ya kawo dalilai guda tara na abubuwan da suke sa min mushkilatil hiwar ilal ikhtilaf, wato abubuwan da suke faruwa daga an fara dialogue ko an fara karantarwa, wane ya ce, wane kuma daga yaji sai fara raddi. Ya ce akwai dalilai kamar guda tara, manya-manya kamar biyar zuwa bakwai, su ne suke sa al'umma a cikin wahala a yanzu. Kuma in ba mu gyara su ba, haka za mu zauna, duk matsalan addinin aka fara ba a gama da sai dai a ci mutuncin juna, a zazzagi juna, har ma a la'anci juna. Saboda me? Saboda zukatanmu cututtuka sun yi yawa a ciki. Daga cikin dalilan da ya kawo, ba laifi na faɗe su saboda munasaba. Na farko ya ce alƙati'iyya. Akwai abin da ake cewa alƙati'iyya. Idan masu karantar da addini suka zama suna da alƙati'iyya, to ba a gama warware matsala. Sannan mabiyansu za su zama bol ne kawai, wannan ya buga can, wannan ya buga can, wannan ya buga can. Alƙati'iyya shine mai karantar da addini ya riƙa feeling cewa ƙauli sawabun la yahtamilu al-khata.
Wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Shine mai karantar da addini ya zo ya bayanin ijtihadi. Bayan ya yi bayanin ijtihadi, sai ya ce maganarsa gaskiya ce, ba yadda za a yi ta zama kuskure. Sannan duk wani wanda ya saba masa, maganarsa kuskure ne, ba yadda za a yi ta zama gaskiya. Lokacin da mai karantarwa ya ɗauki kansa ya ɗora a kan kujerar naƙi, ya ce abin da ya faɗa daidai ne 100%, kuma matsala ce ta ijtihadi, to a nan ba zai fahimci gaskiya ba, sai ya sauka a wannan kujerar, saboda tun farko ya fara da cewa ba yadda za a yi abin da ya faɗa ya zama kuskure. Shine alqat'iyya: qawli sawabun la yahtamilu al-khata, wa qawlu ghairi khata la yahtamilu sawab. Magana ta gaskiya ce, ba ta ɗaukan kuskure. Maganar wani na kuskure ne, ba ta zama daidai. To wannan ba a munazara, ba ka kace na ce na ilimi da wanda yake da wannan matakin, saboda ba zai sauka a kai ba, ya riga ya bayyana hukunci, kuma ya saba wa manhajin Ƙur'ani na karantar da mu yadda ake hiwar. Shine in faɗi fahimta ta, in ka ji kai ma ka faɗi taka. Idan ka duba uslubi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ƙur'ani da Allah ya koya masa, wallahi in kana da imani sai ya bugi kanka. Idan ka duba saha ta karantar da addini a yanzu, Manzon Allah fa da kafirai yake magana, sai ya ce musu, Allah ya ce: "Qul may yarzuqukum minas samawati wal ardi?" Sai ya ce: "Qulillah, fa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'maluna." La ilaha illallah. Wani sura wannan zai zama? Zai zama Suratu Saba ne ko Saba'i ne zai zama? Saba'i, aya ta 24 ta 25. Allah ya ce: "Kul, ka ce musu, may yarzuqukum minas samawati wal ardi?" Ku da kuka kafirce wa Allah, wake azurta ku daga sama da ƙasa, sammai bakwai da ƙasai bakwai? Ba su ba da amsa ba. Allah ya ce ka ce musu, annabi, "Qulillah", Allah ne yake ba ku arziki daga sama da ƙasa. Sai ya ce me? Ba gaban ba nan ba tukunna. Qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan an fi dalalin mubin. Sai Allah ya ce annabi ka ce musu wa inna aw iyyakum, ni ɗin nan ko kuma ni da wanda suke tare da ni ko kuma ku da kuka kafirce Allah, ɗaya daga cikinmu na kan shiriya, ɗaya kuma ɓatacce ne. Annabi bai ce ni ina kan shiriya ku ɓatattu ba, sai ya ce ni ko ku, mu ko ku, ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan ɓata. Da Allah dubo irin usulubi. Duk wanda ya saba da kai sai ka ce ni da kai ɗaya yana kan daidai, yana kan ɓata, amma zo mu fahimci wake kan daidai ko ɓata. Ai ka kyautata masa, kuma zai zo ne da wankakkiyar zuciya. Amma ran da ka ce mu maganar mu final ne, daidai ne 100%, kai batatte ne, 0% ne kai, ba zai a fahimci addini da haka ba. Ka duba usulubin Qur'ani. Annabi ya ce mu ɗin nan ko ku, ɗaya na kan ala'ala hudan an fi dalalin mubin, ɗaya na kan shari'a, ɗaya na kan bata. Duba kuma ayar gaba ta 25, sai ya ce me? Qul la tus'aluna amma ajramna. Ba za a tambaye ku ba, ku da kuka kafirce Allah, amma akan abin da muka yi ajramna na zunubi, in mun yi zunubi. Allah ba zai tambaye ku zunubin ba, in ji wa? In ji annabi. Sai ya ce mu ba za a tambaye ku zunubin mu ba, amma su sai ya ce wala nus'alu amma ta'maluna, sannan mu ba za a tambaye mu akan aikin ku ba. Bai ce zunubin su ba. Da ya zo kansa sai ya ce zunubin mu ba za a tambaye ku ba, mu kuma ba za a tambaye mu kan aikin ku ba. Wannan fa da waɗanda suke ba musulmi yake magana, amma sai ya jingina wa kansa ajramna. Amma kansu da ya zo sai ya ce me? Akan abin da kuke aikatawa. Su da haka in ka ɗauki ajiramna, wasu malamai sukan ce al'ithm yake nufi, in wani a cikinmu ya yi laifi. In kuma ka ɗauki al'ajir na lada ne, to idan muka yi aiki ba za a tambaye ku ba. Ku kuma bai ce akan zunubinku ba, sai ya ce akan aikinku. Amma ta'amalu ne, ya ce akan aikinku, bai jingina musu me ba, bai jingina musu zunubi ba, sai ya ce akan aikinku. Kaga wannan usulubi ne na Ƙur'ani. Mu ko ku, ɗaya na kan daidai, ɗaya na kan shirya.
Amma ka duba mai maganar fa, Ƙur'ani ne yake gaya wa Annabi Muhammad, tsira da aminci tabbata a gare shi, da ya gaya musu, ka ce kai ko su, ɗaya na kan shirya, ɗaya na kan ɓata, amma ku zo mu binciki gaskiya a gane waye shiryayye, waye ɓatacce. Don Allah, in kai wa mutum wannan usulubi, akwai mutuntawa ko babu? Duba maganar da Allah ya ce, qul ta'alau, banda wannan, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimuna, cikin Ali Imran aya ta 64. Ya ku Ahlul kitabi, ku zo zuwa ga wata kalma da za ta daidaita ni da ku. Bai ce ku zo ga musulunci ba, sai ce ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma da za ta daidaita ni da ku, mu zama ɗaya a addini. Sai ya ci gaba da bayanin a daga cikin wannan kalma ɗin, kar mu yi wa Allah shirka da wani abu, kada wasu su riƙe wani abun bauta koma bayan Allah a cikinmu. Amma muhalli shahid, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Shi yasa alqati'iyya, mutum ya riƙa tunanin maganarsa kullum, ko da i'tiqadinka kana ga abin gaskiya ne, kana so kuma a fahimce ka, to sai ka ɗan sauko da kanka don wanda kake da saɓani da shi ya fahimce ka. Amma in ka hau kujerar cewa kai matsayinka 100% daidai ne, shi kuma 0% ne, ta ba bukatan ma munazara, ba bukatan a yi exchanging ra'ayi na fahimta, ba bukatan dialogue, ba bukatan debate. Don me? Ka riga ka ce kai 100% ka shine hukuncinka, so ba kai bukaci a fahimci gaskiya ba. Daga cikin dalili na biyu daga cikin mushkiloli na kace na ce na addini, akwai abin da ake cewa al'uhadiyya. Al'uhadiyya, al'uhadiyya shine mutum ya ɗauki ra'ayinsa ko ijtihadi, ba wai ƙata'an abu ne huto ƙarar a nassi ba, ijtihadi ne nasa ko na wani wanda ya rigaye shi, sai ya ɗauki wannan ijtihadin kawai shine gaskiya. Shine al'uhadiyya. Ita ce irin aƙidar da Fir'auna ya yi, shine wa qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabilar rashad, kamar da yake cikin Suratu Ghafir kenan ko, aya ta 29. Ma urikum illa ma ara, ba abin da nake nuna muku ko koya muku sai abin da ni na gani. Wato abin da ya gani shine daidai. Iya daga cikin hatsarin uhadiyya, mutum ya ɗauki ijtihadi sai ya ce hadha hukumullah, wai ijtihadin yanzu shine hukuncin Allah, hadha shar'ullah, wannan shine shari'ar Allah. Duka uhadiyya ne. Sai dai ka ce wannan ita ce fahimtar ijtihadi da shari'ar Allah, saboda ijtihadi na iya canjawa, ijtihadi ana iya kuskure, amma Qur'ani babu kuskure a cikinsa, ingantattun hadisai babu kuskure a cikinsu. Shine al-uhadiyya. Fir'auna ke wannan, ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabilar rashad. Na uku daga ciki shine illam takun ma'i fa anta ziddi. Wannan ita ce matsala ta uku da ke kawo mushkila a lokacin kace na ce na ilimi, shine in baka tare da ni to kai makiyina ne. In lam takun ma'i fa anta ziddi, in baka tare da ni to kai opposite ɗina ne. In dai baka tare da ni, kuma akan matsala ta ijtihadi, sai a ɗauki matsala a cikin sallah ijtihadiyya, sai a maida ita wata matsala ce gaba ɗaya kamar ta aƙida ko ta tauhidi da sauransu. Shine matsala ta illam takun ma'i fa anta ziddi. Sai a ɗauki matsalar fahimtar addini, daga wannan fahimta ta ijtihadin sai ta saka gaba tsakanin wane da wane. Gabar sai ta sa su manta duk abin da suka yi tarayya a kai na addini. Shine illar na uku, illam takun ma'i fa anta ziddi. Sai na huɗu daga cikin illoli din shine alkhaltu bainal mawdu' wa shakhs, shine a riƙa jirkita topic da ake da saɓani a kansa da kuma personalities. Maimakon a kalli topic din a yi magana, ya ce halal ne, wane ya ce haram ne, sai a duba shi wanda ya faɗi magana, a zage shi, a masa sharri, a masa ƙazafi, a masa ɓatanci, wani ma a kore shi a addinin. Amma abin da ya faɗa, akwai sahabbai da ke da fahimta, akwai tabi'ai da ke da fahimtar, akwai atba'u tabi'ina, akwai 'yan bayansu.
Wannan shine hatsarin alkhaltu bainal mawdu' wa shakhs, ainihin gurɓata topic of discussion da kuma personalities. Idan wanda ya fata wata kuskure ne yake tare da kai, sai kai shiru kaman baka ji ta ba. Wane ko bai tare da kai, to idan ka zo ka fara kumfan baki, wani ma a lokacin sai an kai shi jahannama. Shine hatsarin jirkita topic na addini da kuma mutane. Approach ɗinka ga wanda kake tare da shi na mutuntawa, wanda baka tare da shi kake zato shine na cin mutunci. Watakila fata wadda ya gabanin yayi wasu sun yi, amma baka zage su ba, baka aibata su ba, baka ci mutuncin su ba. Amma ran da shi ya maimaita shi kenan sai ka ci mutunci. Don me? Don hassada. Shine alkhaltu bainal mawdu wa shaks, jirkita topic da ake magana da personality, mutuncin mutane. In za ka yi magana kan fatawar wani, ɗauki matsalar ta ilimin ka yi magana, amma shigo da shi mutuncinsa ciki ba addini ba ne. Shine alkhaltu bainal mawdu wa shaks. Na biyar, alqa'aqatul lafziyya. Qa'aqatul lafziyya ya shafi irin aiki da munanan kalmomi akan juna. Mutum ya saba da kai ijtihadi, mai ka ce na ji wani dan uwana mai addini, Allah ya masa albarka, ya karɓi daidai ɗinsa, kuskurensa Allah ya gyara, ya yi fatawa kaza. Eh, fatawar da ya yi ita ce fatawa ta Shafi'iyya ko ta Hambaliya, amma gaskiya ijtihadi ne, babu nassi. Wannan fatawa akwai kuskure, amma ya ɗauki fahimtar magabata ne. Muna fatan Allah ya ba su lada ɗaya na ijtihadi, shi ma Allah ya ba shi ladan koyi da ijtihadin su, amma abin da yake daidai shine kaza da kaza saboda ga nassi. Kaga wanda ka masa wannan zai fahimta. Amma alqaqatul lafziya, na ji wani mutumin banza, mujrimi, dan duniya, ai daman shi ba Allah yake nufi ba, duk ishinsa kawai duniya ne. Shine alqaqatul lafziya. Topic din gabaki ɗayansa ba a yi addressing matsala ba, sai a fara shigo da wasu kalmomi manya-manya don a taɓa mutuncin juna da kuma ɗaukaka sauti. Matsala ce mai sauƙi, amma an ka je yana diri a kanta sai ka ɗauka hayaƙi yake fita daga kansa, amma matsalar gaba ɗayanta ijtihadiyya ce. Kuma da abin da yake faɗa da abin da wani ya faɗa, akwai magabata sun fi shurin masaki sun faɗe ta, amma sai mai da ita matsalar mai girma. Shine hatsari na alƙa'aqatul lafziya. Ita ƙarfin hujja ita take gamsar da mutane, ba ɗaukaka sauti ba. Ai abin da ya faɗa kuskure ne, ai daman mutumin banza ne, mujrimi ne, fasiki ne, ba shi yake sa a gamsu ba, ƙarfin dalilinka ne. Imamu Shafi'i, Imamu Shatibi, Imamu Ghazali, Shaykhul Islam rahimahullah, duka sun faɗa. Duba cikin Al-Muwafaqat, mujalladi na biyu, namba na 167, cewa law kana al-ghalaba fil mujadala bisabbi wa shatam lakana al-juhalu aula bil ghalaba fi. Da dai cewa yin nasara a debate ko faɗan hujja kace na ce da ake na ilimi, cewa ana rinjaye ne a kada abokin gaba da zagi da bakar magana, ai da jahilai sun kada masu ilimi a debate, da saboda ba wanda ya kai jahili iya bakar magana. Amma suka ce ana rinjaye ne da hujja da kuwatul hujja, wa in kana sautu munkhafidan, ko da sautin ƙasa-ƙasa yake, ƙarfin hujja ke rinjaye, ba kalmomin da kake aiki da su na cin mutunci ko ɗaukaka sauti ba. Na shida suka ce akwai abin da ake kira aljadal al'amik. Jadalul amik shine a yi ta jayayya mai zurfi, kuma idan ka duba wane ya faɗa, wane ya masa raddi, ya zazzage shi, amma in ka duba maganganunsu, kashi 90 cikin 100 duk abu da suke faɗa. Shi wane da ya zo magana ya ce matsala ce khilafiya, wane suna ga kaza ne, wane suna ga kaza, sai ya faɗi abin da yake ga yarin jayar. Shi wanda zai raddin ko cin mutuncin sai ya zo shi ma sai ya ce ai matsala biyu ce, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma ni na ce kaza, kuma sai ya ci gaba da bayani. Wannan shi yasa ake cewa idan za a yi magana ta ilimi sai an yi abin da ake cewa tahalilu muhallin niza, shine mu zauna mu tantance ina sabanin yake. Saboda in ka duba maganganun da ake ta yi, 90% duka the same ne. Kowa zai zo magana sai ce matsala ce da an saba da juna, amma kuma sai a shiga cikin magana. To sai an yi tahalilu mahallin niza, a duba ina ne wajen da ake da sabanin a cikinsa, sai a yi ƙoƙarin tahalilinsa. E, waje kaza da kaza mun yi tarayya, kaza da kaza, e, duka mun yi tarayya, matsala ce khilafiya, wane wane ya ce kaza, e, duk wannan mun amince, amma ina ne iya wurin da muka saba?
In ba haka ba, sai a yi wata guda ana cin mutuncin juna, amma maganganun duk in ka tara, kashi 90 cikin 100 duka daidai ake fada. Duk mahallin niza ɗin bai wuce 10% ba. Tahalila mahallin niza yana taimakawa wajen insafi, yin adalci. Idan ka bi ga matsala ƙadiyya kaza, mun dace da shi kan kaza a cikinta da kaza da kaza da kaza da kaza, a baga inda muka saba, sai kaga kun dace a matsala tara, ɗaya kuka saba a kai. Na biyu, yana daga cikin adalci da za ka yi, wanda ka saba da shi, kar ka duba ita matsalar, duba abin da kuka yi tarayya da shi. Na farko, ya amince da kalmar shahada, ka amince da ita. Ya amince da gaskiyar annabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma ka amince. Kaga wanda ya ce maka bai yadda da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko yana ga mala'ika Jibril kuskure ya kawo masa wahayi, ba shi za a kai ba, kaga wannan akwai matsala mai girma. Amma wanda ya ce ya yadda da Annabi Muhammad annabin Allah ne, na uku, ya amince Ƙur'ani littafin Allah ne, sannan bai daga cikin masu cewa Ƙur'ani akwai kuskure ko an rage shi. Na huɗu, ya yadda da hadisan Manzon Allah ingantattu. Na biyar, ya amince da sahabbai mutanen ƙwarai ne, baya tuhumar su. Ya amince da arkanul Islam guda biyar, arkanul iman guda shida, duka babu saɓani. In ka yi tahalila mahallin niza, sai ka ga abubuwan da kuka yi tarayya akan usul ne. Wasu al'amuran da aka saba, sai ka ga za ka masa magana da mutuntawa, don abubuwan da ake da tarayya sun fi yawa kuma sun fi nauyi, sun fi muhimmanci akan matsalar da aka saba. In ka masa itirafi da inda aka dace, sai ka ce mu duba mahallin niza, sai ka ga shi ma zai fahimce ka. Amma matsalar tamu shine sai mu manta duk abin da muka yi tarayya a kai, sai mu duba iya inda aka saba, kuma sai ya kai mu zuwa ga bid'antar da juna da ma kafurta juna a wasu lokuta. Wannan ita ma matsala ce wacce take mai girma. Tahalila muhallin niza iya da muhimmanci idan za a yi munakasha ilmiya. Wannan ina magana akan waɗanda suke da fahimta na addini. Amma wanda ya zo ce maka shi bai yarda da Qur'ani ya inganta ba, ko yana ga sahabbai mutanen banza ne, wal iyazu billah, ko kuma yana ga hadisan Manzon Allah ma shara ne a fahimtarsa, to wannan kaga ai baka yi tarayya da shi a usul ba ma. Addinin ma gaba ɗaya shi addinin yake rusawa. Amma wanda ya amince maka da kalmar shahada, ya amince maka da Annabi Muhammad Manzon Allah ne, rukunan musulunci, rukunan imani, ya amince da gaskiyar Qur'ani, ya amince da ingantattun hadisai na fiyayyen halitta, ya amince da sahabbai, balma takaddun da kuke karanta iri ɗaya ne, kowa yake magana zai ce Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Abu Hanifa ya ce, Imamu Ahmad ya ce, rawahul Bukhari, rawahu Muslim, Allah ya musu rahama duka. Ai in ka duba tahalila mahallin niza, sai ga matsalar karama ce. In an ɗan ƙara haƙuri da kyautata wa juna, za a ƙara bridging gap, za a ƙara rage saɓanin da ke tsakani, kuma da izinin Allah sai a zo a ƙara fahimtar juna. To shi sa tahalila mahallin niza yana da matuƙar muhimmanci. Na gaba kuma, na bakwai, shine tadanni lughatal hiwar. Shine tadanni lughatal hiwar. Language na communication yana da muhimmanci. In kana magana da mutum da yake karantar da addini, musamman ma kai ka amince addinin yake karantarwa, ka riƙa magana da shi akan ɗan uwanka ne, ba maƙiyinka ba ne. Mu duba hadisi manzon sarki cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahari wal humma. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 611. Manzon Allah ya ce misalin muminai wajen ƙaunar junansu da tausasawa juna da kuma mutunta juna kamar jiki ne ƙwaya ɗaya. Idan ɗayansu iya da matsala ko rashin lafiya, duka jikin sai ya riƙa supporting wajen da ba lafiya da rashin bacci da zazzaɓi. Haƙorinka ɗaya ne zai karye, amma sai fever ya kama jikinka, zazzaɓi. Me dalili? Duka jikin na nuna 'yan uwantaka ga haƙorin ne. To haka ake buƙata mu zama. Ana so mu zama yadda magabatan mu suke: fa in ra'ahu ala khairin baka faraha, wa in ra'ahu ala su'in baka alama. Idan ka ga dan uwanka akan alheri, ka zubar da hawaye don farin ciki. Duk alherin da dan uwanka ya samu, kana murna. Idan ka gan shi a damuwa da rashin lafiya, ka yi kuka don bakin ciki na damuwa. But unfortunately, dan uwanka na murna ya ci gaba, kai kana bakin ciki saboda hassada. Shi yana bakin ciki ba lafiya, kai kana murna, Allah ya sa ya mutu ma.
Allah ya sa ina ma za a samu HIV ne a ce sabon Allah ya je ya kamu da shi, mu ci mutuncinsa. Duk wani abun da ya faru gare shi na jaraba, so kake zama sanadin sharri ne don ka ci mutuncinsa. Ba addini ba ne wannan, kwata-kwata ba addini ba ne. Kuma haka muka mai da al'amarin addinin. Don haka sai malam ya kawo, ana ce mun lokaci ma ya yi go, ya kawo aya ta 286: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. Aya ta 286 a Bakara. Kaga a ciki an karantar da mu in kuskure mutum ya, Allah baya kama shi da laifi a kai. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah shi ji kan iyayenmu da malamanmu. Waɗannan mushkilolin da muka ambata, Allah ya ba mu ikon gyara su, ya ba mu ikon son juna don Allah, da ƙaunatan juna don Allah, da tausasa wa juna don Allah, da kyautata wa juna zato, da kuma siffatuwa da kyawawan ɗabi'u da ake buƙata a lokacin da ake da saɓanin fahimta ko ake ƙara wa juna ilimi. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Addu'o'inmu Allah ya karɓa. Sauran ibadunmu Allah ta'ala ya amsa mana. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu, ya ƙara mana albarka, ya magance mana kunci da ake ciki na talauci da yunwa da rashin tsaro. Waɗanda amanar mulki ke hannunsu, Allah ya ba su ikon gyarawa. Allah shi samu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. آمين.